22 ga watan biyu, haka ne? Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda wataƙila yana iya yin daidai da 7 ga watan tara, shekara ta ƙare ke. 7 ga watan tara 2023, miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To kamar dai yadda da masu saurare da waɗanda suke zama a nan suka sani, Alhamis rana ce da muke gabatar da littafin mu na Riyadus Salihin. Satin da ya gabata mun kai ƙarshen babi da yake magana kan muraƙaba, har muka shiga na takawa, har na ɗan yi bayani, amma ai mun haƙuri, zan ɗan maimaita ayoyi a gurguje kawai sai mu wuce. Kamar yadda dama idan kowane babi mun shigo, malam yana faɗa, yana kawo ayoyi adadin abin da ya sawwaka. To kamar yadda wancan satin dama gudun mun yi nan, saboda haka a gurguje zan maimaita ayoyi din, sai mu shiga hadisan su ma mu karasa su cikin yardar Allah, in Allah ya ba mu a lokaci. Qala Allah ta bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce qala Allah ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, mutanen kirki kenan, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, haƙiƙanin tsoronsa, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kar wanda a cikin ku ya yadda ya koma ga Allah face yana musulmi. Dan ya canza wata hanya ba wannan ba, an samu matsala. Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Saboda haka wanda ya zaɓo wani addinin ba wannan ba, ya samu matsala. Qala ta'ala, ayar gaba Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, wato ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawa, gwargwadon yadda za ku iya. Kar mutum ya ɗauki abin da ba zai iya ba. Allah yake cewa wa hadhihi al-aya mubayyinatun lil murad min al-ula. Allah ya ce ayan nan ta biyu tana ƙarin bayani ne akan ayar farko, domin ayar farko ta ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ku waɗanda kuka imani ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoro. Sai sahabbai suka shiga firgici, hankalinsu ya tashi saboda ba su sanya ne Allah yake nufi ba. To sai Allah ya saukar da wata aya din, fattaqullaha mastata'tum, kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon imaninsa, gwargwadon iyawarsa. An gane abinda duk mutum ya san ba abinda duk ya fi ƙarfin imanin mutum, to kawai ya fi ƙarfinsa, ba zai iya ba. Amma duk abinda bai fi ƙarfin imanin mutum ba, to kuma haramun ne yake aikata wannan abin, ya aikata na ƙasa da wannan. Shine abin da aya ta biyu take nufi. Wa qala ta'ala, sai aya ta uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida. In dai za ku yi magana, ku yi magana ta gaskiya, kar ku yi ƙarya. Wa qulu qawlan sadida, in kun yi haka, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku. Ma'ana ɗan kurakuran da mutum yake samu cikin ayyukansa, Allah zai yafe. Kaga an gyara aikin ke. Allah zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma sannan yayi ne ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faz. Duk wanda ya bi Allah, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle zai dace da rabo wanda yake mai girma. Wal ayat fil amri taqwa ko fil amri bit taqwa ko fil amri bit taqwa kathiratun ma'luma. Malam ya ce ayoyin da suka yi magana kan abin da ya shafi taqwa, wato ayoyi ne waɗanda suke masu yawa kuma sanannu a cikin Alqur'ani. An gane ko? Wa qala ta'ala, sai kuma ya ƙara kawo wata aya ɗin: ya ayyuhal ladina wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, to in ya shiga tsanani Allah zai kawo masa mafita. Kawai mutum zai samu hanya ya wuce. Ma'ana in ya shiga talauci, Allah zai yaye.
In ya shiga kuncin rayuwa, Allah zai yaye. In abubuwa suka gagara a wajen aikinsa, Allah zai kawo mafita. In dai mutum ya ji tsoron ma'ana, in mutum ya kiyaye dokokin Allah kenan. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai azurta mutum ta yadda baya tsammani, inda baka taɓa tsammani sai ka ga ashe arzikin na wajen Allah. Ya ba mu arzikin duniya da na lahira. Wa qala ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a wata aya din, Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha, ya ku wanda kuka imani, da sharɗin in dai kun ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ku ci nasara a al'amuran. Shine furqan, za ku ci nasara duk abin da za ku yi in dai kun ji tsoron Allah, to Allah zai taya. Yaj'al lakum furqanan, ko zai kawo muku mafita, duka ɗaya ne. Ko ka ce nan wasu malaman suka ce ai makhraja anan kana iya ɗora furqanan, ma'ana kana iya mata fassarar furqanan yayi makhraja, kai kana iya kai furqanan fassara na makhraja, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai kawo masa mafita, ko Allah zai sa ya ci nasara a al'amuransa. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, haka kuma Allah zai kankare muku zunubanku. Wa yaghfir lakum, wa yukaffir an wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku. Allah ya gafarta mana. Wallahu du fadlin azim, Allah ma'abocin falala ne kuma wanda yake mai girman gaske. Wal ayatu fil bab kathiratun ma'lumat ko ma'luma. Malam yace a wannan babi din na abin da ya shafi tsoron Allah da takawa, lalle akwai ayoyi masu yawa da suka yi magana akan haka, kuma su ma sanannu. Fal ahadith, fal awwal wa amma al ahadith, amma hadisi na farko, ko in ce amma su waɗannan hadisan ga su kamar haka. Fal awwal, hadisi na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, Abi Hurairah ya ce, qila ya Rasulullahi, muka ce ya ma'aikin Allah, man akramun nas, wane ne ya fi matsayi a cikin mutane a wajen Allah? An gane ko? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa atqahum, wanda ya fi sauran tsoron Allah shine akramun nas. Tunda ai a waccan ayar Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nasu kai, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il. Haka ne daidai nake tafiya? Wa qaba'ila lita'arafu. Sai Allah ya ce ne inna akramakum inda Allahi atqakum. Lalle wanda yake mai matsayi a cikin ku to shine wanda yake sauran tsoron Allah a wurin Allah, wannan shine mai matsayi, ko da ku mutane sun raina shi. An gane ku? To shi yasa nan da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wane ne mai waye fi kowa matsayi cikin mutane, sai Annabi ce atqahum, wanda yafi sauran tsoron Allah shi. An gane? Annabi bai ce shi ba, amma kaga a zahiri ai tunda shi aka tambaya, da ba dan yayi tawazu ba yana iya cewa ni ba haka bane. In Annabi ya ce shi ya fi kowa tsoron Allah, yayi kuskure? Daidai ne, shi ya fi kowa tsoron Allah, ba sa an sai na'am. Atqahum nan da ya ba mu abin kenan a buɗe kawai. Atqahum. Qalu laysa an hadha nas'aluk. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, qalu, sai suka ce ai ya Rasulullahi, ba haka muke nufi ba. Ma'ana ba wanda ya tambayar, waɗanda suka tambayar ba suna nufin wai tsoron Allah irin wancan ba. Ƙala, sai Annabi ya ce okay, to tunda ba wannan kuke nufi ba, to fa Yusufu ibn nabi ko nabiyillahi ibn nabiyillahi ibn nabiyillahi ibn khalilillah. Sai Annabi ya ce to in dai magana ce ta babban mutum a cikin mutane, sai Annabi ya ce ai Yusuf ne. Yusuf, ba haka bane? Annabi ya ce Yusuf ne, domin sai Annabi ya ce Yusuf ne, gashi nabiyillahi, annabin Allah, ibn nabiyillah, kuma ɗan gidan annabin Allah, ko ba haka ba? Ibn nabiyillah, sannan shi ma baban Annabi Yusuf ne, shi ma babansa annabi. An gane? Kuma sannan shi ma wancan kakan ibn khalilillah. Kaga shi ba amma ce ibn nabiyillah ba, sai aka ce khalilillah. Kaga Annabi Ibrahim kenan alaihi salatu wassalam. Haka ne? Domin kaga Annabi Yusuf gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk duniya in dai magana ce ta wanda Allah ya karrama da matsayi da mulki na musamman, Annabi sallallahu alaihi ya ce babu kamar Yusuf. An gane? Ba kamar Yusuf.
Wanda aka girmama irin waccan girmamawa ba ta mulki tsantsa, domin shi annabi kaga an gama rufe ƙofa tun anan, ko haka aka tsaya an gama. Babansa wane ne? Annabi Yaqub, haka ne? Annabi. To kakansa kuma Annabi Ishaq, shi ma wa? Annabi. Baban Annabi Ishaq din Annabi Ibrahim, shi ma annabi. Shi yasa annabi ya ce to ƙarshen rufe ƙofa kenan Yusuf alaihi salatu wassalam. Sai annabi ya ce to Yusuf ai ko shine babba, dan babba, dan babba, kuma dan gidan babba. Sarka ta tafiya har ta je ƙarshe. Ƙalu, sai sahabbai suka ƙara cewa laisa an haza nas'aluka. Suka ce ya Rasulullahi, ba dai haka muke nufi. Haka ba su tsaya sun fito ba. Ƙala, sai annabi yake cewa fa an ma'adin arab tas'aluni, shin kuna tambaya na ne dangane da wato cikin ƙabilun Larabawa kenan, asalin su suwaye suka fi ɗaukaka da matsayi a ƙabilun Larabawa, haka kuke so ku ce? Sai annabi kamar sun ce eh, haka muke nufi. Ma'ana su sahabbai suna nufin a cikin ƙabilu ko a cikin yarurruka na duniya su wane ne suka fi matsayi, suwa Allah ya fi girmamawa, haka suke nufi. Yanzu an zo kan tambaya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idza faquhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai khiyaruhum fil jahiliya, zababbun su a zamanin jahiliya, su Larabawa na farko ke, an gane? Ba shi domin a zamanin jahiliya ma akwai zaɓaɓɓu cikin Larabawa, an gane? Ma'ana akwai 'yan gaske, akwai dangin da ko a zamanin jahiliya taɓa su sai an yi da gaske, an gane? Kaga ai kabilar Annabi sallallahu alaihi wasallama Quraish, ai kaga suna cikin kabilun da suke sun kai sun kawo sun tambatsa, an gane? Ko yaƙi ne za a tare su da shi, ana son za a ci musu mutunci, baya yiwuwa kai tsaye. Shi yasa ma kamar yadda na faɗa muku satin da ya gabata, sanda ake son aka yi meeting a Darin Naduwa, ma'ana aka yi zama na ana son a ga bayan Annabi sallallahu alaihi, ai kaga da aka tashi sai aka fara kallon Qurayshawa, kabilarsa, cewa to fa idan aka taɓa annabi ba za su yarda ba, domin ɗansu ne, an gane? To sai aka ce to yanzu abin da za a yi, kowace kabila ta kawo mutum ɗaiɗai, sauran kabilu banda kabilarsa, domin shi ana son a ga bayansa ne. Ta kawo mutum ɗaiɗai, sai a yi taron dangi, sai a je a kashe shi, wani ya billah. Suka ce in mun yi haka to kun ga Qurayshawa duk ƙarfin su nan ba za su iya yi mana taron, ba za su iya yi mana ne ba, ba za su iya yakan mu ba gaba ɗaya, domin yanzu mun fi ƙarfin su. To kaga ashe kenan a zamanin jahiliya ma akwai ne, akwai isassu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khiyarukum aw khiyaruhum fil jahiliya, ai zababbun su waɗanda suke a jahiliya, kuma khiyaruhum fil islam, kuma sannan bayan a da suna jahiliya, kuma sannan zababbun su waɗanda suka shiga ina, suka shiga musulunci. Idan faquhu, idan suka fahimci addinin musulunci ne. Ma'ana annabi na nufin kabilar da tafi kowace matsayi da daraja wurin Allah su ne kabilar da a da ba musulmai ba ne, kafin ba musulmai ba ne kuma sun isa, an gane? Sannan sai suka musulunta. Da suka musulunta kuma suka fahimci addini, suke yin sai ya kamata. Annabi ya ce waɗannan su ne zaɓaɓɓu a wajen Allah, an gane? To kai ma sai ka je ka tantance ka ga kabilar ka na ciki, kabilar ka ba ta ciki, suka yi ta roƙon Allah, Allah ya sa ta. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Malam yake cewa wa faqahu bi dammil fa ko a bi dammil qaf ala al mashhura wa hukiya ko wa hukiya khasruha. Malam yake cewa idan kai fa'un a wannan kafin ɗin nan, in kai mata damma, sai ya ce to amma fa alal mashhur, wato abin da aka fi sani, an gane ko? An hakaito cewa kuma ana mata ne kisra, tana zuwa da kisra. Idan ka je wani gurin ka ga kisra, saboda haka ka karanta ta haka, an gane ko? Ai alimu ahkamu shar'i ko sha, wato su waɗannan al'umma ɗin wato sun san hukunci na shari'a. Duk al'ummar da, duk kabilar da ta san hukuncin shari'a, to lallai wannan kabila ta dace shari'ar musulunci, amma to lallai wannan kabila ta dace, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Athani, hadisi na biyu, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi.
Yace anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Annabi yake cewa inna duniya hulwatun. Annabi ya ce hakika duniya tana da zaki. Ran kun zaki, in ji annabi. Hulwatun khadiratun ko khadiratun, kha bil kha, khadiratun, sannan kuma koriya ce shar. Ai za ka ga ko dabba in an zo yanka ta, in ta kwaci tana tsayawa? Ba ta tsayawa. Wai dabba ma ta san daɗin duniya ke. An gane? Kaga mutum yana shan wahala, yana halin kaka na kare, yana cewa idan ya sunan, idan mala'i, idan ƙaho a hannunsa yake, zai hura. Amma idan ya ji harbin bindiga a baya, sai ya gaba. A to ba sai ka tsaya kai ka ce na ka hurin ƙaho, a shekariya ne rana ba haka ba ne. Daga mutum ya hango mutuwa ga ta murara, wallahi ya fi ka gudu. In ka baka an karɓa za ka shi ya je zuba. An gane? Shi yasa to annabi sallama yau duniya kirari, ya ce duniya akwai me? Akwai zaki. An gane ko? Tana da zaki, hulu zaki ne da ita, khadiratun, kuma sannan ga ta koriya shar, tana burge musamman ɗan cikinta. Za ta mutum duniya za ta burge ka in ana wasu abubuwa. In ka je, musamman in ana haska guraren da suke ba irin ƙasar ku ba, inda suka ci gaba da kyau, kana kallo zai ga kai, sai ka mutum ga a ransa yana cewa to ai shi ko da ma lahiran aka je in aka ajiye shi irin nan kamar ba aka ba ne ba. Mutum a ransa sai ga yana cewa to ai shi ko lahiran ma aka je an bar shi a irin nan, shi gurin shi kenan, an wuce gurin. To kaga wannan, kaga koriya kenan, kaga ta burge ka. Sannan duk talaucin da mutum yake ciki bai san a ce kuma ya mutu. To wannan kenan. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to lallai duniya tana da zaki kuma ga ta koriya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha, haqiqa Allah subhanahu wa ta'ala, mustakhlifukum fiha fayanzura kaifa ta'maluna. Allah yana halifantar da ku a cikin duniya ɗin. Fayanzura, dan ya ga ko ya ga abin da ko ya samu, dan ya ga ya ne, fayanzura, dan ya ga me za ku yi. An gane? Ma'ana Allah na arawa mutane lokaci. Allah ya ara wani lokaci ya bashi shugaban ƙasa. Fayanzura kaifa ya amal. Allah ya sa ido ya ga me mutum zai yi. An gane ko? Ko kuma wani ba a bashi shugaban ƙasa ba, wani an bashi hakimi, wani ma'ana dai duk matsayin da Allah subhanahu wataala ya ba mutum, to ya bashi ne dan ya me? Dan ya gwada shi, ya duba ya gani yaya ya abin zai kasance. An gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wataala yana ba wa mutane aro, yana halifantar da su a cikin wannan duniya din saboda me? Allah subhanahu wataala ya duba ya ga yaya za su tafiyar da al'amuran da ya ba su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya, ku yi hankali da ita. Wallahi mutum in Allah ya bashi duniya, in ya kuskura ta rinjaye shi, akwai matsala. An gane? Shi yasa ai Hausawa ma suka ce idan duniya ta shimfiɗa ma tabarma, a ina ake zama? A gefe. Wallahi in ka zauna tsakiya ma ai karin magana ne wa, tunda ai dai ita ba mutum bace da za ta ɗauko ne. Bahaushe ya ce in duniya ta shimfiɗa maka tabarma, to kar ka hau tsakiya, zauna a gefe. Ma'ana idan Allah ya baka dukiya, to ka ba hankali, lallaba, kar ka kuskura ka yi marasa ita wulaƙanci, domin an jima kaɗan da ka can ka je kasuwa su alayyahun ₦30, an samu matsala. Kun yi kurosin da waɗanda ka mai dariya, sun je siyan na 100, kai amma 50 ɗin ma babu. Ka je kana cewa kai ni ko kwastoma ne, zuba mana, zuba, za mu haɗu, zan dawo. Ka ga yau an waye gari kuma sai ni ka ci bashi. Shi sa Annabi ya ce ku hankali da ita. In kuma ma tashin kuɗa maka tabarma, sai ka zauna a tsakiya kai yadda kake so. Abin da zai faru, wanda shine dama nake tabbata, nake tsammanin dama shi Annabi yake nufi kai tsaye, idan mutum ya yadda yake so a duniya, in ya je lahira kuma ba zai samu yadda yake so ba. Haka ne ko? Shi sa Annabi ya ce fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya, ku bi ta a hankali. Wattaqun nisa, Annabi kuma ya ce ku ji tsoron mata. Mutanen kenan kuma ku ji tsoron mata da Annabi. Wani har gabansa ya faɗi, ya tuno yadda aka yi. An gane ko? Saboda su ni yadda ka yi, wallahi duk yadda ka yi ka samu, sai an samu matsala. Ba wai tsoron kawai wai na kan su wahalar da kai a duniya ba, a'a, kan su kai ga jahannama. Ba haka ba ne? Yanzu shi wani kurin ya je, wataƙila ya gama ta tana leƙowa kai ba ɗan kwali. Shi tunaninsa to tunda dai bata fito ta je unguwar ba, ɗan leƙi tite, wallahi za ta kai ka. An gane?
Ko ka je gidanka kaga ana kallon fina-finai waɗanda ba su dace a kalla ba, amma kana tsibirin kakkai magana a yi faɗa, wallahi wuta za ta kai ka. Tana ciwo kuɗin mutane a unguwa, ba ka mata magana, ba ka mata faɗa, tana jawo magana, tana cin mutuncin makota, baka taɓa ce mata dan me ba. An gane? Kamar wanda malam yake ba mu labari a nan, ko wacce wai ta ci kwalar mahaifiyarsa, ko ji Malam Umar, wai ta ci kwalar mahaifiyarsa, ta ci kwalar mahaifiyarsa ba ta mata ko duka ne ko ne wani abu ne kamar haka, zagi ko wai da mijin ya shigo ya ce kina da, ya ce mata kina da gaskiya, kina da ba ta zage ki ba, ba za ki rama ba babansa. Ka ga mace, wallahi mutum ya hankali da mace. An gane? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su da ƙarshe sa Annabi ce su ne haƙarƙari ne, kamar an halicce su daga haƙarƙarin namiji na ƙashin hannun ina hagu, ba fa dama ba. Ka san ƙarshen karkacewa ke. Saboda haka sai ka bi su a hankali. An gane? Idan ka ga za ta ma gada gada, tsaya kai mata bayani. Dan wani faɗan kwana biyu kawai tsaya a yi shi. Haka ake haƙuri ake yi a yi faɗa. In an yi faɗa, ƙarshe a shirya. Na san dai yin mutum ya faɗa da matarsa suna zaman lafiya akwai aiki, ba haka bane? Akwai aiki, sai mai imani ne yake iyawa. Wallahi ba kowa yake iya rufe ido ya faɗa da matarsa akan rashin gaskiya ba da take yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana idan ba ku yi hankali da su ba, to su can sun kai ku wuta. Kuma mutum wallahi yawanci mace ba ta shiga wuta ita kaɗai kawai ta je ta shiga, a'a, wanda take fara ja su tafi tare shi ne mijinta. Domin da Allah ya tuhume ta, kin yi kaza, kin yi kaza, ta ce to Allah, to ni ai ban san ba daidai ba ne, kuma wani na kallo nake yi, ai bai hana ni ba. Kuma ana duba littafi na Allah ya san ban ka hana ta. Sai a ce ina yake shiga na. A to Allah, ita ce laifin, ni mene? Ta taɓa yi a gaban ka? Eh, ta taɓa yi a gaba na, so ba ma so ba. Sai Allah ya ce to a Qur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidad. Sai Allah sai a karanta maka wannan aya. In ka manta wata kuna tunawa. Ba a ce ba ku tsayatar da kanku da iyalanku daga wuta? To gashi yau ta ja ka. Allah ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku ji tsoron mata. Wa inna, haka ne Annabi ke cewa, fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa. Annabi ya ce domin farkon abin da ya halakar da Bani Isra'ila, kagan sunan sun zama Yahudawa ɗin nan, Annabi ya ce mata ne, mata suka rube su kawai. A kan su saba wa matansu ya sa suka bi matan halaka, su ma suka halaka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farkon halakar su kenan. Kuma shi yasa wannan abin da ya faru, da suka ga mata sun halakar da su, saboda haka su ma sai suka fara tunanin to ya za su yi kowace al'umma matan wannan al'ummar su halakar da al'umma. Ba su ɗauko hanya ba, ai sun da ma sun kai inda suke so. Yanzu ya rage kurin, yanzu sun kai mu mu dawo. Amma wallahi an ji. Shi yasa da suka yi calculation sai suka gane cewa yanzu babban abin da za su fara yi shi ne, musulmai ba za a iya raba su da Qur'ani ba, domin gidan kowa akwai, kuma ba da tsada, dan bai kai 100,000 ba, ko ya kai 100, bai kai 100 ba, ya wuce 5,000 ma wataƙila akwai kalar wanda za ka samu mutane. In kuma kai ma kai irin wanda ya mana rannan ka shigo masallaci ka ɗau ɗaya, ba haka ne ba, ba haka wani mana ya shigo kurin mutane sun gama ba da fi sabilillahi kawai zai ɗauke ɗaya ɗaya gaba ka. Amma wannan ya ci da rabon mu, amma ba da ba za mu haɗu shi. An gane? Saboda haka to kaga, saboda haka kuma sannan sun ga makarantar allo ba denawa za a yi ba, da kuma ba za a daina. Sannan mahaddata Qur'ani ba za su kare ba, domin yanzu ne ma ake ƙanƙasar yara mahaddata. An gane? Sai suka ga cewa to tunda ba za su iya raba musulmai da Qur'ani ba, ya za a yi a calculation ɗin da ko sun karanta Qur'anin su musulmai ba zai musu amfani ba, sai zama kawai wutar jahannama ce dai sai sun shiga. Ba shi kenan ba? Ka gama karanta Qur'ani ka shiga wutar jahannama, ai ba wanda bai karanta ba. Sai ka zama kamar masalul himari himar yahmilu asfara, sai ka zama jaki da kayan littafi, littafin bai maka amfani ba. Allah ya tsare mu. Sai suka ce to yanzu abin da za a shigar da, wato a rikita mata, matan musulmai a rikita su, wato waɗanda ba su da tarbiyyar cikinsu already da marasa, to a jawo su ko dai ta ɓangaren karatu na boko ko kuma ta ɓangaren wasu ƙungiyoyi, a jawo su a dinga ba su kuɗi suna yin bushasha. Waɗancan mata waɗanda dama 'yan iska ne, idan suna yin bushasha, to matan musulmi da ba 'yan bushasha ba Dole a cikinsu sai an samu masu raunin imanin da za su bi waɗannan. Kuma haka ba ba, saboda haka sai haka suke yi, kuma har yanzu ba su daina ba. Saboda haka sai su ɗan ɗebi waɗanda suke dama ɗan iskan gari ne kawai, ɗan tasha ne mata, wasu ma musulmai ne. Saboda haka an ɗebe su sai a je a ne sai a yi training nasu. Wasu ma a kwashe su daga Najeriya a kai su Ingila, America, an gane, duka France, duka irin waɗannan ƙasar France, irin waɗannan ƙasashen. Idan an kai su a koya musu aƙida ta irin waɗancan ƙasashen, kuma a cire musu san duk wani abu da ya shafa harkar addini. Wata ma in ta dawo, in ta ga kana sallah sai ta dinga ganin, in ta ga ana sallah sai ta dinga ganin, ah, kuma wannan tsohon addini, tsohon yayin ba a gama ba, ba a daina duk wannan abin gurin ba. Haka suke yi in sun dawo ai. Saboda haka to sai a kai su a yi washing na brain ɗinsu, kwakwalwarsu a wanke ta da iskanci, a zuba mata datti. Saboda haka daga sun dawo sai su dinga ruɗan mata. Su ne suke zuwa sai su kafa ƙungiyoyi, su ne masu what man can do, woman can do, duk irin wannan ne. Kuma wallahi wannan kafirci ne. Duk wanda ya da wannan ya bar musulunci wallahi tuntun. In ka yadda what man can do, woman can do, abinda namiji yayi wai mace ma za ta iya yi, even better ma, wai za ta iya abin da ya faka. Sai wani ya ce eh, gaskiya ne, ai suna haihuwa, mu kuma ba mu haihuwa. Ba haka ba ne ba? Sai yasa sai wani malami ya ce to in ta yi sai wata fitsari a kwalba a gurin. Ai haƙuri, wannan magana ta ɗan yi nauyi, amma dai misali an gane. Saboda haka dai malamai waɗanda suke ƙoƙarin ƙaryata wannan dama suna ƙoƙarin ana ta kadiri, amma ai ƙarya ne. Ta isa. Idan kana son ka gane ba za ta iya ba, ba ta kwance tayan mota ka gani ta isa ta yi a ɗan wani spanner a cewa mata ta zo ta kwance ba. An ce what man can do, woman can do ba, ba ta wani spanner a ce ta kwance tayar mota, wallahi ba ta isa ba. To kaga kenan tun daga nan gurin an fara. Waɗancan kan dama masu ɗaukan kankare da ake magana, waɗannan ba su muke magana, muna maganar mata ne. Wajen Allah, mace da kwanan kankare mace ce? Mace da kwanan kankare aka da bulo inci 9 aka ta ɗau yashi ta tafi zuwa Allah, ai kai ma ka san an samu matsala, ba haka ba ne ba? Kai, bari in gaya maka, mace ko tarwaɗa ka ajiye mace kaga ta yi zuwa ta kama da hannu, wallahi tallahi ko in dai baka aure ta ba, kai ka samu wata. Ni gaskiya nake gaya wa, amma ai haƙuri, na ga na ɓaro ta da yawa. Tarwaɗa, kifi tarwaɗa mai rai, ka ɗan ajiye ta tana motsin nan, kaga ta yi cara ta kamo, gaskiya akwai matsala. Ai ka ajiye tarwaɗan ma ba ta motsi, ka ce ɗauko mun, ta gaba a dafa take ba ta kasa ɗaukowa. Ka gani? Eh ba ai ita maganin ta kurin a ce kifin a dafe yake kawai, shi kenan ta ɗauko a ci, ba shi kenan ba. Amma ka gama ta wai ta zo tana kama kifi da rai, a wallahi akwai matsala. Shi yasa akwai wata hikaya, ku yi haƙuri. Wani alƙali zai yanke hukunci, matan wani mutum ne yana da mata guda biyu, kamar na taɓa ba da labarin anan. Amma abin da ya faru shine ya yi wa ɗaya kyautar gida kan ya rasu. Bayan ya rasu sai uwar gidan ta ce ƙarya ne, ba a yi ba. An gane? Duk shaidun da aka kawo su kawai ta wargaza, ta yi rigima, ta ce ba ta yi da wani uwar gida, ita kuma wannan amarya ce aka bata. A hikayar wasu ka ce a ba uwar gidan ba, uwar gidan ce aka yi mata kyautar gidan, ba a yi wa amaryar ba. Ko ma dai wace ce ɗaya a cikin su kawai. Da alƙalin ya ga za su raba mai wuta, sai ya sa aka kawo tarwaɗa, kifi mai rai, aka sa a ruwa. Sai ce to ke kamo, domin ɗayar tana musun cewa ƙarya ne, ita aka rubuta takarda an bawa, tunda ba suna akan takardar cewa wance. Shi dai ya ce matata na ba ta gidana na guri kaza, gashi a rubuce. Wannan ta ce ita ce, wannan ta ce ita ce. Alƙalin ya ce kar ku damu, tunda an kasa rarrabewa, ya sa aka kawo kifi ɗanye, tarwaɗa yana motsi a ruwa, ya sa shi. Sai ce ke kamo mun. Wata take cewa ita aka ba ke, sai jarumta, tun da dama ƙarya take yi, tana sa hannu a ruwa kawai ta me ta ɗauko kifi. Alƙali ya ce lallai jaruma ce, ki ajiye. Sai ce ke kuma zo kamo. An ka murza ko ina da wancan da wannan da na can jikin can, in ka murza ɗaya ba zai yi. Ya yi saboda ba jiya ba amfani da shi ba, ya yi roasting. Na saboda haka sai ce ɗayar, kun ga yanzu ɗaya ta kamo kifi ko ba ta kamo ba? Sai ce ɗayar to ke ma kamo. Tun da aka ce ta kamo har aka tashi daga kotu ba ta kama kifin nan ba. Ana ta jira ta kama, ya ƙi kamo, ana ta jira. Alƙali ya ce to a kai ta gefe a ci gaba da shari'a, in ta kamo a dawo. Ta zuri take har aka tashi. Alƙali ya tashi daga shari'a zai tafi, ce ina mai kamo kifi? Suka ce ranka daɗe yau ai gwara da ta ma zauna ba zai kamo ta haƙura. Alƙali ya ce ita aka ba wa gidan nan kawai, ke a ba ta takarda, gida ya zama nata, ita ce mace. An gane?
Ai da ka ga mace, ina gaya maka, wai menene jikinta yayi wani jijiyoyi irin naka, Alhaji, matsala ta faru. Wallahi gare ka samu wata kawai. An gane? A yi haƙuri, ba na ce ka saki matar ka ba, kafin ka aura nake nufi. Wannan an gane? Da ka ga jikinta yayi jijiyoyi ko ina, a'a, wannan sai a hankali. An gane? Mace kawai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka auri mace, ka auri wacce da ka kalle ta za ta burge ka. Shi ne zai sa an zo ana hira a gurin mai shayi, abokan ka sun da kana cewa, to mun wani nan wane ba za ka zo ba, ka ce a yanzu nan dawo. In makareci ne kai kenan, ba makareci ba ne, ka ce sai da safe, ka ce ba ni na yi gida saboda mata ta na jira na. An gane? Ma'ana dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai ku ji tsoron mata, domin farkon fitinar Bani Isra'ila. Sai sa kaga da aka tashi sai aka je aka yi, sai aka zo matayen musulmai, sai aka yi, sai aka zo aka ce, aka zo aka kafa ƙungiyoyi. Farko sai aka fara nuna musu ma ana zalunta su da ake barin su ne a cikin gida. Wai ana zaluntar su da ake barin su a cikin gida, ma'ana da Allah ya ce a barin su a gida, an me? Wai an zalunce su. Wai wanda a da idan mace na jinin al'ada yake kai ta daji ya haɗa mata bukka. Yahudawa fa mace in tana al'ada, ko abun hannu ko abu ta ɗauka in ta bayar ba a karɓa, ba ta da wani amfani a gurin su kafin zuwan musulunci. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ƙarya ne. Mushrikai na Makka da suke binne mata da rai, Annabi ya ce wannan haramun ne, kar wanda ya ƙara. Musulmai ba su sake ba, an daina, musulunci ya hana wannan. Yahudawa kuma da mace su ba sa kashewa, amma duk da tana yin al'ada sai a kai ta can gefe, wani saboda alkhairi baya zuwa cikin gida idan mace na al'ada aka bar ta a ciki. Musulunci ya ce ƙarya ne, sai lokacin da take da amfani sannan za a kawo ta cikin gida, sai sanda kuma ran da ba ta da amfani tana al'ada sai aka kai ta waje. Musulunci ce bai yadda ba, aka ɗauko ta aka daɗe ita. Musulunci ya tabbatar da ita cikin gida, ko tana al'ada ba za a gane ba. Dalili ba akwai an daina fidda ita waje, amma da tana yin al'ada an kai ta gefe al'ada take. Duka abubuwa sun fi 500 waɗanda za a kawo, waɗanda Allah ya yi wa mata ga ya yi musu gata. Amma wai sai wani matsiyaci zai zo ce wai an takura su da aka ba su. Yanzu sai aka ce su fito su ne, su fito su ma su nema kuɗi. Yanzu ku su daina jira sai an kawo an ba su, su ma su motsa. Kuma har ba wai kasuwanci ne aka haramta mace kar ba a gida, a'a, akwai kowa gane irin fitar da nake nufi ko irin fitowar da nake nufi. Mata su fito kasuwanni ana goga yadda ake riƙe kaya, namiji ke riƙe kaya a layin da ba yadda za a yi mace ko namiji ya yi wucewa face sai an yi gogayya. A irin wannan zaka ga mata har da na musulmai su ma sun tsaya ana wannan cakuna irin da su. Kaga wannan haramun ne, musulunci bai da wannan ba. Daga lokacin da kuma mace ta saba da maza, wallahi an samu matsala. Mace in ta saba da maza, kaga matsalar ba wai karama bace ba, duk ta wuce tunaninka. Ba wani buɗe mata ido da zaka iya yi, ba wani nasiha da zaka yi mata ta ɗauka, wallahi babu. Domin me? An samu matsala kawai. Shi yasa ba a son duk wanda yake son in ya gaya wa mace magana, ya mata nasiha ta ɗauka, idan ƴar uwarsa ce ko matarsa ce ko ƙanwarsa ko ma meye, wallahi kar ya yarda ta kowace fuska ta saba zama ko ta saba cakuɗaɗɗeniya da maza. Da an samu wannan, to rabin lissafi ya riga ya kwanci. Wallahi Allah ya tsare mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa saboda haka da suka yi wannan, suka fito da mata, saboda haka sai kuka ga abubuwa sai suka kwaɓe gaba ɗaya. Haka ne, sai ya zama mu maza muna me? Muna tufka, sai matan suna warware mana. Ba haka suke yi ba? Muna tufka suna warware mana. Wata fa da auren ta fa ana can ana neman ta, sai ta tsinke ta tafi neman kuɗi. Ba haka suke yi ba? Wannan ƙarshen rashin mutunci kenan. Da auren ki ke da igiya ba aka tara mutane suka bar aikinsu suka zo suka zauna suka ɗaura miki aure, amma saboda ke kika kawo iskanci duniya, ba wai auren ne ya mutu ba, kawai ta taho da auren ta ɗora inda ta tsaya kawai. Yadda abin da zai fi ya fi komai muni, yadda mijinta na aure ta baro shi can gida yake kwanciya da ita, in ta zo nan gurin haka za ta gaba da kwanciya da ita in ta fito daga gida. Ba haka ba ne ba? Kaga wannan rashin mutunci. Kuma wallahi duka wancan lissafin ne aka yi calculation. To duk lokacin da mata na cikin al'ummar musulmai suka zama haka, to na rantse da Allah wannan al'ummar ba wani nasara da za ta ci a rayuwarta gaba ɗaya. Lamari ya lalace. Duk ku gama addu'a, shi Allah matan yake kalla wace irin turba suka bi, domin hannunku suke, ko kuke da igiya. Duk macen da ka gani Bari in baka wata formula wadda daga ita za mu rufe ni gaba. Duk macen da ka gani akwai wanda ya tsaya mata. Ƙarya ne wace bata isa ta rayu ta kadai ba kawai, inda kawai ta tsaya ta kadai. Kamar yadda kurin namiji ya sallamo kafa daga garin su ya wuce wajen state biyar, ya duro Abuja, yana durowa ba abin da ya dame shi ba tukun ya fara sabawa da mutane. Kurin abin da ya dame shi, a ina ake aikin leburanci, ba haka ba ne? A ina ake aiki, me ake yi da sauransu. Mutum kurin zai fara, yau yana kwana a wancan kangon, gobe yana kaza kaza, can ya zo wucewa ya ga yan uwansa suna bacci a masallaci, kurin ya kungire. Ba haka namiji yake ba? A ta rikici da haka da haka dai, har in margimi ne a san shi da rigima sai abokai. Idan mutumin kirki ne, saboda kasancewarsa mutumin kirki, nan ma sai abokai wasu ne burge wa, ba haka ba ne? Da haka sai ga namiji sai ya zama a wani gurin ya zama oga, a wani gurin shi ba oga ba amma shi ba yaro ba, wani gurin kuma tsakatsakiya, wani gurin kuma ya wani yarinta a lallaba. Amma shi yake nemo abin da zai san yadda ya ciyar da kansa. Amma mace da kake gani, duk kullum da za ta yi, ƙarya take yi. Kowace ce na gaya ma, za ka ga akwai wani shege yana nan, in matar banza ce kenan, akwai wani matsiyaci a gefe, ko baka gan shi ba yana turo mata kuɗin da take mu'amala ta da kullum. Wallahi ko baka gan shi ba, an gane ko? Kuma a'a, in rashin kunyarsa ta kai, ita ma rashin kunyarsa ta a gaban ku da ya zo za ta mai lissafi kawai, za ta ce yau ma ka tafi tun safe baka zo ka ban na abinci ba, sai irga 5,000 idan ka mata tsinan ne. Babu ba abin da ya bata ba, babu sanacin 2,000 kawai babu sa take nema, bai bata ba. To saboda haka duk wata mace da kaga tana wani firgita, tana wani iskanci, akwai wanda namijin da ne ya tsaya mata. Yau mazan musulmi dukkan su bakin su ya zama ɗaya akan qala Allahu qala Rasul, akan abin da ya shafi mata. Ba wacce za ta ƙara kawo mutane raini akwai. Wallahi tallahi in muka ce eh, ba wani ya isa. Afghanistan, garin da Usama bin Laden yake, da suka kwaci mulki hannun America, suna kwata, kafin dama su kwata, America ta gama lalata matan ƙasar. Suna salon a waje, gashi kaga ana kitso a waje kan titi, suna irin wannan abin training din. Kun gane training wanda ake a hanyar nan, duka suna da shi. Akwai an buɗe guraren irin gym, ba gym ba, irin guraren gasa jikin nan, shine gym din ko guraren gasa jiki ɗin nan a Afghanistan ko kafin yanzu duka an buɗe. Mata ka je mace ta ma tausa ka biya. Duka Afghanistan ta koma wannan, amma suna karɓa. Asalin su Mulla Umar kenan, gwamnatin su tana karɓa. Kwanan nan 'yan Taliban abinda suka fara yi shine komai suka jingine shi, suka ce sun yi cancel ɗin makarantar mata. Abinda suka fara yi kenan. Haka inda sun shirya, ba wai ba ilimin mata ba, ka gane, mata su fito su je makaranta an sauke. Duk wanda ke da ilimin da zai koyar da 'yan sai je gida ya koyar da ita. Abinda aka fara yi, suna yin wannan, sai suka ce kuma duk wata ma'aikatar gwamnati da mata ke yin aiki, suke wannan yawace yawace, suka ce kar wacce ta ƙara zuwa, ba aikin su ba ne, su koma gida su je su yi aure. Wacce take da aure ke zaman ta, mijinta ya ciyar da ita. Wacce ba ta da aure ta zauna gurin iyayenta. Kaga wannan daga gani kai ka san shari'a za a yi. Suka ƙara zuwa wa'annan shagunan da na baku labari a farko, na waye waye da zuwa can, wane ne kitso da ne, duka suka ba da oda. Aka ce an ba da oda kar a ƙara ganin wani shago a buɗe. Duk wacce ta ƙara buɗe wani shagon kitso da wani gym da wani gasa jiki, a kamo ta, a zo a mata bulala a bainar jama'a a kasuwa. In za ta yi, su ma za su. Matan da suka ga da gaske ne, dole yanzu Afghanistan in ka je ba, in ka ga mace na tafiya a titi, da ka ganta ka ga musulma kawai, komai an natsu. To yanzu duniya ta musu ta, an janye tallafi da ake koyi. America ta janye tallafin da take ba su na abinci, ta janye. Su ba su ma saurari wannan ba, kawai ba ruwan su. Sun ce an daɗe, amma ba yadda za su yi zura ido mata su kai su wuta. Suka ce ba wanda ya isa musu wannan. Haka yanzu ba sai an gaya maka ba, yanzu Afghanistan kai ka san albarka ta Allah dai akwai ta a wajen. Wannan kenan. To Allah subhanahu wataala yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: wa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito wannan hadisin. Al-thalis, ko lokaci yayi ne? Hadisi na uku, haka ne? An ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, hakika annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, kana ya ƙulu, ya kasance yana addu'a yana cewa: Allahumma inni as'aluka al-huda. Annabi na cewa: Ya Allah, Allah, ina roƙonka, Allah ka shiryar da ni. Inni ina roƙonka shari'a. Yanzu dan girman Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana roƙon shari'a. Yanzu da Allah, a cikin mu nan, inda Ana ganin zuciya da an ji kunya aka ce yau waye roƙi shiriya yau? Ba yanzu yanzu nan da kace Allah na roƙon shi, ba yanzu da kai ta dabara ba, ba yanzu ba. Yau tun safe kai, wallahi akwai wanda daga sati zuwa yau bai roƙi shiriya ba. Ba haka ba ne? To shi yaushe ma wani yaushe sallan ma shi yaushe ma ya tsaya yi ta tsanaki, ba haka ba ne? Sai an gama sallar kawai ya yi alwala ya zo bubbuga ta kawai ya wuce. Wani ma sallar in ya ɗaya yanzu an jima ba zai kare ba haka. To kai da baka yi sallah cikakkiya ba, ko ana yin sallah kana wani abun daban, sai kaga dama ka je ka yi, sai ka samu damar roƙon shari'a. An gane? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda tawabu, shiryayye ne fa, amma yake cewa Allah ina roƙonka ne, Allah ina roƙonka shiriya, wal afaf, Allah ina roƙonka kamewa daga abun mutane. Shine afaf, kamewa, ba ruwana da abun. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wadata da abun da Allah ya bashi. Haka ne abun da Allah ya ko kuma a'a baya hangen nauyi. A tarihi baka taɓa ji an ce maka Annabi ya roƙi wani wani abu? A'a, babu. Mutum ƙarya yake. Wanda zai zo gidansa ba a ci abinci ba, da yana jin yunwa, matansa ga su can su wajen 11 ko matansa su tara a gida suna zaune ba su ci abinci ba duka, amma ya haƙura. Kuma ya san cikin sahabbai akwai wanda ya ce kai kawo buhun abinci a kai gidan nan, zai kawo ko ba zai kawo ba? Amma Annabi ba zai ba. Duk mutumin da ya fiye roƙon al'umma abun hannunsu, dan Allah yana yin mutunci ko aya yin daraja? Faɗuwa yake ba nauyi. Tun ana baka ana dan ganin kimarka, ana ganin darajarka, ka san me zai faru? Sai a wayi gari in an ganka sai ya ce kai da mutumin nan ya taho, bara in nan, bara in yi nan. Da Allah in ya tafi kai mun flashing, in ya tafi, me yasa roƙo yake? Yasa abin da zai baka haushi ya baka bakin ciki, wai malami yana roƙo, mutum yana da awon malanta yana roƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kasuwanci, yayi kiwon dabbobi, an biya shi, yayi kaza, yayi kaza da sana'arsa da komai. Annabin Allah da sana'arsa, annabawa duka kowa ya sani da sana'o'insu, amma kai baka kai darajar ko da wanda ya ga sahabi ba. Wai ba ka ka zo kai kana roƙon mutane kana cewa daraja, darajar me? Wai darajar malanta. Wani darajar malanta? Darajar malanta wanda ya ga dama ya baka shine darajar malanta Allah. Amma haka kurin ka zo ka tusa mutane a gaba ka dinga roƙo saboda ka ƙi yin sana'a a matsayinka na wai kai aran mai ko a ina ka koya ban sani ba. Duk mutumin da yake yin sana'a saboda wani shi malami ne, wallahi ya jawo kansa kaskanci, ya kansa wulakanci. Musulmai babu rago a cikin musulmai, tunda annabawa suka yi sana'a, kai waye? Kowa ya riƙa sana'a, kuma kar kai wasa da sana'arka. Idan kana da sana'a, wallahi ko kullum ₦100 take kama kaga ɗarin nan, wallahi Allah ya sa mata albarka, wuce wurin za a yi. Yanzu nan za a wuce gurin, yanzu nan sai a ga gida a mai tama, wallahi ya ce naka ne. Ɗarin nan da ka raina, kar ka raina ta, ita ce rabonka, a ita Allah zai sanya maka albarka. An gane ko? Yau masu sai da mutum nawa ne kullum in sun fita aiki suke samun 10,000 gurin sana'arsu, amma saboda ba albarka a ciki su karar da ita, suna son su yi aure, auren ya gagara. Wanda ke kasa raken 1,500 akan baro, shi tuntun ya daɗe da yin aure kuma da wannan sana'a ba a yi taɓa yi ba, an sha yi. Kaga mutum yana kasa kayan miya akan wilbaro, ga wani a cikin kanti ya gagara siyan rabin filoti, amma mutum yana kasa kaya a ne akan wilbaro. Shi fa wancan kanti ne da shi, wannan wilbaro ne da shi, amma mai wilbaro sai ka gan shi da fili, wancan mai kantin har yanzu abin dai ana ta fama. To in Allah ya baka wa wai sanar kai kai ma mai kanti, a'a, ba haka nake nufi ba. Ina nufin dai ni dai na san da wancan da ya riga a rayuwa ya huce wasu gurare daga cikin dukiyar da Allah ya bashi, da kai da har yanzu kana guri ɗaya, to dukiyar wancan kamar ta fi albarka. Ni dai a gani na sai a tantance kuma a ga yadda za an gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah ina roƙon ne wal afa, da kamewa, ba ruwana da ina tunanin wai wani ya zo ban kaza ko abu a wal gina. An gane ko? Gina ma'ana wadatar zuci shine gina. Dan in dai Allah ya baka wadatar zuci, ka riga ka wuce wajen wadatar zuci kawai. An gane? Ma'ana gidanka kwaki aka ci, an sha gari ba sukari da ruwa, in ka gama sha sai ka ɗauko fiye wata guda sai ka loda, ka ga dole za ka yi ta gyatsa, ba haka ba ne? Sai ka ya suna wannan abin da ake sawa na sakacen nama, toothpick, kawai sai ka ɗauko shi ka saka, to kawai ka taho. Ba haka ba ne ba? Wallahi haka alaji barazana ne ayi. Ka gama shan kwaki a gida tsaf da kai, ka goge baki, kar ka yi ka goge baki ba, ka kalli mudubi, ba mudubi ka ɗauko hankici ka goge, Ɗauko fiye wuta ka loda, kaga ai ciki ya cika. Saboda kawai sai ka manta, kawai ka ɗauko tufin ka gogga da kayi gyaɓa, an mutum ya wayo ko sai ga tufin, zai ce mutumin fa yau mutumin ya yi kari da kaza mai kyau. Dan ku kawai labari ne, an gane? Wadatar zuci, ka Allah ya baka garin kwaki, ka gode ma, kuma wallahi Allah yana son wannan. Amma ka mutum daga gida ya saba shan shayi da kwai, yau sai Allah bai bashi kwan da ya bashi shayi da biredi. Da kai ya zo majalisa ya zauna, ka san abin da zai fara cewa? Kai, wai masu abincin nan sun fito yanzu. Allah yake so ya kai kara fa hankali, amma da wayo sai fara, wai masu abincin nan na sai ya ce, me ya faru ne? Ai yau kan ba kanta, dan yau ɗin nan iya buredi kawai na iya ci, wallahi kwan ba zai samu ba. Yanzu da kake jiya da ka ci kwai, ka faɗa musu ba? Ka faɗa musu ba, ba za ka gode wa Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da addu'o'i wanda mutum zai dinga yi. Idan ka ci abin da kake so ka koshi, ka ce me? Kai hamdala, ka gode wa Allah, kuma kai yi aikin alkhairi, kai ka tafi kana sabo. An gane? Idan Allah ya baka cikin yunwa da kishirwa, shi ya baka ciki, ka ce alhamdulillahi ala kulli hal. Haka annabi ya ce ka dinga faɗa. Na Allah, na gode ma a cikin kowane lokaci ko akan kowane lokaci da kamar Allah, na gode. Yanzu an baka da yunwa, godiya kake. Ka ci abinci ka koshi, ka gode. Kaga kenan kai ne ba ka da kai taya keke ne. Haka ake so ka zama tsakaninka da Allah. An gane? Wannan shine imanin gaskiya. Walgina da wadatar zuci. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Arrabi an Abi Qarib, haka ne? An Abi Qarib Adi bin Hatim Ta'i, daidai ne masu littafi? Ibn Hatim Ta'i radiyallahu anhu qala, yake cewa sahabi ne shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji da kunne na annabi sila da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, ya kulu, yana cewa man halafa ala yaminin, wanda duk yayi rantsuwa akan wani abu. An gane? Mutum da ya ce wallahi ba zan sake yin abu kaza ba, annabi ce to wanda ya rantsuwa kan wannan abu, kuma ra'a atqa lillahi minha falyati taqwa. Bayan mutum ya rantsa cewa ba zai sake yi ba, annabi sannan sai annabi ce sai mutum ya ga ai wannan rantsuwar ya karya ta, ya aikata wannan abin, shi ya fi tsoron Allah sama da ne sama da ya ce shi ya rantse ba zai yi wannan abu. Annabi ya ce in mutum ya ga haka, to ya karya rantsuwar ya aikata wannan abu, shi ya fi. An gane? Ma'ana ya kafara ke, mutum ya kafara. Shi yasa ba a san yawan yin rantsuwa. Mutum ya ce tunda almajirai suka shigo gidana suka mun sata na kwano ko na roba, wallahi yau daga yau ba zan sake ba wani almajiri sadaka. Yanzu wannan rantsuwar ya kamata mutum ya yi? Bai kamata ba. Ka ce wallahi daga yau ba za ka sake ba da sadaka ba, matsala ta zo ai. An gane? Ko mutum zai iya yin tawili ya ce ya almajiri na ce zan bayar a masallaci, to ai 50 kake bayarwa a masallaci, 50 ce canjin taba ita ne ake saka, ai haƙuri aka ne maganar ta zo. To amma idan a gidanka ana aka ci gaba da ba almajirai sadaka, za a cika musu roba da abinci, ba haka ba ne? Dan Allah, da wanda ya ba da sadaka 50 ko 100 da wanda ya cika wa mabukaci roba da abinci, wa ya fi girman lada? Ina je in duk dan Allah suka yi, wanda ya cika mutane, ya cika wancan roba da abinci, ina jin kamar shi yayi. Domin yanzu ba wani kalar abinci ko garin kwaki ne cikin roba ₦100. Saboda haka ashe ko kuma mutum ya ce wallahi wani abin alkhairi ne, mutum ya rantse ba zai yi shi ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum bayan yawan rantsuwar sai ya ga ai rashin, wato rashin yin wannan abu rashin tsoron Allah ne. Annabi ya ce ba laifi mutum ya yi, mutum ya karya rantsuwa, ya kafara. An san kafarar rantsuwa? Ba wani kai ai mun afa, ma'ana ai dai an gane kafarar rantsuwa ko za a yi ne wala wannan tare da mu azumi guda nawa? Fa kafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu 3 ayyam. An gane? Yanzu can Allah ya ce la yu'akhidukum Allahu bil lagawi fi aymanikum walakin yu'akhidukum bima aqadtumul ayman. To in mutum ya yi wancan rantsuwar, in ji Allah ya ce to fa kafaratu, ga kafararsa, it'amu 10 masakin, mutum ya ce da mutum nawa?
Aka yi min awsat ma tud'imuna ahlikum, daga cikin tsakatsakiyar abin da kuke ciyar da iyalan. Yanzu kamar me kenan za a bayar? Yawwa, shinkafa ita ce tsakatsakiya, ba haka ba ne? Dan shinkafa ba abincin ƙarshe ba ne. Wayo kai yanzu gidanka inda shinkafa ke ci, ai iri na ne kai, ba labari ba ba. Ai dan gaske gidansa ba shinkafa ake ci ba. Kuma in ma shinkafa ake ci a gidan ɗan gaske, a haƙuri, ba na ce waɗanda ba sa ci ba, kun gane me nake nufi? Ma'ana wanda kuɗinsa ya tumbatsa gidansa ko za a ci shinkafa, ka san wacce iri ake ci? Basmati. Ka tambaya wace basmati, in ka dafa gwangwani ɗaya wajen mutum biyar ne za su ci. Ita ce za a ganta ta kai tsawon haka kamar taliya. In ka je da abokin ka wani gidan, in aka zubo basmati, in ya ce la taliya, rufe bakinsa, zai baka kunya. Ba ta kai tsawon taliya, ta kusa tsawon taliya, za ta yi haka. Basmati a ta kalle da take. Ka san wai mutum talakan gidan kasuwa ya aka yi sun shinkafa mai tumatir, wai shi yana ganin ya an auna mar, ya ga kamar maiko a hannun zuba, ce yau ai gidan fadar shugaban kasa ma irin wannan ake ci. Ba ka yi cewa ba ka da hankali. Fadar shugaban kasa ina ruwan da wani mai tumatir? Basmati ake ci a irin wannan kuma. Ita kawai na ta yi karama ne, bai wuce wannan da kaɗan ya fi wannan karama. Ni ma wata ranar giggiwa na je wucewa ta kasuwa, na ce kai, basmati ɗin nan ko ni ma zan gwada. Na ce to ina ga ai duk tsadar ta ne 6,000 zuwa 7,000. Ina ta malam ka fara mun dariya ke tun kafin wayan sa'a. Wai ka san da ta gaba ɗaya ban gudu ba ta wuce mudu 2 a ciki. Ka san nawa kace? 14,300. Wa da wani ɗora 300 fa. Wai na ce to na irin barazanar na ragi kawai aka ci gaba da magana da wani, wai an gani ba siya zan ba. Na ce me ragi? Aka ce malam da za a baka wancan na kusa da ni. Kafin a wani kuma na sa giyar baya ba na nan na ɓace. Mudu biyu 14,000 a na kai, a ina samu wannan kuɗin mudu biyu ba? Amma za ta watakila gida na tun da mu biyar ne, watakila ta mun kwana nawa ba za a yi sama bai yi ta mun kwana 4, kwana 4 muna ci. To 14,000 kwana 4, ai ni na yi asara gaskiya. To saboda haka dai wannan kenan na. To saboda haka sai a ciyar da mai shinkafa ko normal a bayar, a ciyar da shinkafa. Mutum da za a ciyar mutum 10 ko? Sai Allah ya ce au kiswatuhum, idan ciyarwa ta gagara to a ci a musu ne, a ɗinka musu tufafi. Ga mai sai da kaya ke. Amma ni kan yanzu da tsaya na ɗinka mutane kaya kan ai ba masu abinci. Na je na auno ta ga ta shinkafa ce ko 1 five, ka auno kwano 10, nawa kenan? 15,000. 15,000. To ai mai shari'a an tafi kan basmati ɗin kenan, kuɗin basmati ɗin kenan da na kasa siya. Amma dai wannan shine imani fa. Wallahi mutum yana rantsuwa kuma ya zo ya kare rantsuwar baya yi mata kafara, za ka lalata shi wallahi. Wallahi za ta lalata maka rayuwa. Kuma a lahira sai Allah ya tuhume ka akan abin da ka rantse din. Allah ya tsare mu. Idan wannan ya gagara, da kun san na ƙarshe da za a yi, in ji Allah, sai Allah ya ce to in ciyarwa ta gagara, ta fatarwa ta gagara, kafarar rantsuwa, sai Allah ya ce to ai azumin kwana nawa? Kwana 3. Azumin kwana 3 rak. Da yana jin magwanin ya azumi ba ya fi sauƙi sauƙi ba ko ya na ya fi sauƙi sauƙi ai azumi kwana 3, talasata ayyam. In kai azumin kwana 3, kafarar rantsuwa shikenan, an wuce gudu, an ƙare, an gane. Mai ulsa kuma shikenan sai ya je ya ciyar da mutum 10, ya ba su shinkafa su ci mutum 10, ko kuma ya ɗinka mutum 10 tufafi, irin su malam Tukur kenan, su suke sai da kayan sa, ɗinka mutum 10 su wancan Malam Muhammad, sai a ɗinka kaya kawai, a ɗan ɗinka irin yadin nan da ake saya na ɗan na 1,500 biyar. An gane? Yadi wurwur ne yake isan mutum ko huɗu ne, ko wancan double ɗin da yadi huɗu. To saboda haka sai a ce 1,500 sau huɗu na shida ta yi 6,000, 6,000 ko to sau 10 60,000. Ai kuɗin ma ba su da yawa wallahi, kuɗin kaɗan ne, kuɗin kaɗan ne marwa da 60,000 a yanzu kuɗi ne wala a 60,000 ba. Wallahi in ka sa ta aljihu yanzu daga safe zuwa yanzu, na gaya maka 60,000, in dai kana da iyali, in ka je kasuwa sai ka kusa yin kuka da abin da za a baka 60,000, ai ba ta da wani yawa. To dai wannan shine da ya taƙaice. To Annabi sallama ya ce idan mutum ya ga yin rantsuwa, kai rantsuwar yafi, sai ya ga abin da ya rantse din ba zai yi ba, yinsa ya fi kusa da tsoron Allah. To Annabi ya ce mutum ne ka fara rantsuwarsa ya aikata abu. Hadisin ya kare ko? Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito wannan hadisi. Al-khamis an Abi Umama Suddi ibn Idlal ko ibn Idlal Menene Bahili ne ko Ibn Ijlan al-Bahili radiyallahu anhu, Saddi ibn Ijlan ba Ibn Ijlan al-Bahili, kai Ijlan ne, Ijlan al-Bahili radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, kale yake ha ai shi muka karanta ko? Na'am. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa naji Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yakhdubu fi hajjatil wada. Yace wannan sahabin yace naji Annabi yana yin khutba a hajjin bankwana, ma'ana hajjin da wacce take daga ita Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai kara aikin hajji ba. To sau nawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aikin hajji? Haka ne, sau ɗaya. An gane ko? Amma kamar inda zaka ji saboda wulakanci, wai yanzu shi Annabi ya kamata shi a ce mai Alhaji. Eh, da zaka cewa Annabi Alhaji? Akwai mai waƙa da naji a waƙa mana ana cewa Annabi wa Alhaji, Alhaji wai Annabi Muhammad. Wannan rashin mutunci ne da Allah. Wannan Annabi an ci da shi ba ko ba aka ci da shi? Malam, ni ma na ji wannan. Akwai abubuwan da wallahi masu waƙan nan in kana ji ba a kan wannan nan ba akwai wani nan yana sa wata waƙa, na rantse da Allah ko idan mutum ya ji waƙan nan ya san me ake faɗa, ya ji daɗi a waƙan nan, wallahi ya bar musulunci. Wallahi haka ba ake cewa la ilaha illa Shehu Burhama. Wallahi haka ake faɗa a waƙa. Shehu Burhama ne ya ce a ce mai haka? Burhama shi ya ce ka ce mai la ilaha illa shi? Kai ka san me kake cewa kuwa? Ba abin mota da gaskiya ba sai Burhama. A waƙa haka ake faɗa. Yanzu wannan wallahi ko na rantse da Allah da barin irin addu'o'i da Annabi ya ba, billahi allazi unguwar sai ta kama da wuta kamar wannan. Allah bai ce sama ta kusa rikitowa, duwatsu sun kusa tsatsagewa su faɗo kan masu cewa Allah na da ɗa. Ko a Allah, ko a bayan Allah akwai wani abin bautar daban. Amma a nan gurin wani musulmi kuma ana kiran sallah sai gan shi ya alwala, masallaci za shi, an jima yana dawowa sai kunna waƙa la ilaha illa Shehu Burhama. A waƙar ba ana ce ba wani abin bauta da gaskiya sai Burhama, aka ce. Ko dan ba jin larabci ne? Mun sani ba. Wannan ba daidai bane ba. Kuma wallahi a lahira Burhama sai ya ci kwalaka, wallahi sai ya ci kwalarsa. Kaji na rantse maka. Za ka ce wannan abin sai an maimaita shi a gaban Allah, abin da nake faɗa da abin da shi ma mai waƙa ya faɗa da abin da na faɗa ɗin nan, wallahi Burhama sai ya ci kwalarsa a lahira. Burhama zai ce, Allah zai ce, "Burhama, kai ka ce a ce la ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya sai kai." Zai ce ƙarya suka mun. Kaga sai ce to ƙarya suka ma, to shi kenan ku na a sa mutum zai ga ya gama sallah sai a sa shi cikin mushrikan Makka da suka bauta Lata da Uzza. Wallahi a sa shi cikin mutanen Annabi Nuhu waɗanda Allah ya musu, Allah ce wa amtarna alaihim ne mataran. Allah ce muka mun musu ruwa fa su fa daga jahannama fa aka zubo ruwan duwatsun wuta, bayan an zubo kuma aka ƙara biyo su. Ko kuma malamai suka ce a'a, aka ruwan mai zafi ne wanda ya ɓuɓɓugo daga ƙasa, daga wuta yake, na sama ruwan wuta ne, kuma Allah ya biyo su da duwatsun wuta ɗin, shine wa amtarna alaihim matar. Aka yi musu ruwa. Allah ya ce ba wai ruwan wasa ba, ruwa iya ganin ka, ruwa na gaske, matsaran ruwa na gaske aka musu. Saboda me? Saboda sun ce kada ku daina bauta wa suwaye ya guga ya busa ko wa ya kuka wa nasra, waɗancan gumakan nasu, waɗancan mutanen kirkin, ku daina bauta musu. Waddan wala suwa wala ya guga wa ya kuka wa nasra. Su nawa ne? Su biyar ne da abu. Saboda sun bauta wa waɗancan aka yi musu wancan ruwa. Kai kuma yau ka zo kai ma kana yin wannan, ba kyau, mutum ya daina wannan. To hajjatul wada, Annabi sallallahu alaihi ya haji sau ɗaya. Shi yasa a wannan hajjatul wada Annabi sallallahu alaihi ya dinga kiran sa, ya ce ku zo, ku zo, ku zo in nuna muku yadda za ku yi aikin hajji, yadda za ku bauta wa Allah. Annabi ya ce mai yiwa daga yau ɗin nan ba za ku sa akwai waɗanda ba za su sake gani na wanda Annabi rana. Kaga asalin wali yake, an gane ko? Asalin na gaba da wali yake nan, kai ma zan ce dan ba wali, a na gaba da wali annabawa ke. Annabi ya ce daga wannan rana, daga wannan hajji ba zan sake yin hajji ba kuma, an gama. Mai yiwa Annabi ya sa mai yiwa saboda kankan da kai ga Allah subhanahu wataala. Annabi ya tabbatar ba zai yi ba, ya sanya zuciyarsa wallahi ba zai kai shekara mai yawa. Ya ce shekara mai zuwa ba mamaki ba za ka sake gani ba, ku zo in gaya muku. To umara, Annabi sallallahu alaihi wasallam sau nawa ya umara? Tunda ya ake naji so nawa? Sau ɗaya. Umara fa sau 20?
Ya kamata ya ce ya yi umara sau huɗu, an gane? In ka haɗa ba biyar kenan ba. Ya yi aikin hajji sau ɗaya, ya yi umara sau, sallallahu alaihi wasallam, sau huɗu. To Annabi sallallahu alaihi a wannan hajjin ban kwana din yake cewa, faqala, sai Annabi yake cewa, ittaqullah. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, wa sallu khamsakum, ku yi sallolin nan naku guda biyar. Ku ji tsoron Allah. Kaga Annabi wasiyarsa ta farko ne sallah. Wasiyarsa ta farko, Annabi Isa ma yana zuwa abin da ya fara cewa a duniya yana zama dole ya ce inni Abdullahi atani alkitab waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kunta wa awsani bis sala. Wasiya farko ne ce Allah ne ya ce da sallah, saboda muhimmancin sallah. Annabi Isa ya ce an mu wasiya, Annabi Zakariya ya ce sallah, Annabi duka ba wanda bai yi sallah. An gane ko? Shi yasa ko Jerusalem ka je, Jerusalem inda ake yin kiristancin da gaske ba da wasa ba irin na yan gangan, an gane? Su ma waɗancan yan gangan ne dama. To inda can suke ganin anan ne ba ka in ka je sai kai alwala za ka shiga, kuma sai kai sallah. Shi yasa wasu suka dawo suke musulunta, dan sallah ba wasa a cikin ta, ba annabin da bai yi ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa ku yi sallolin nan guda biyar, sallolin ku guda biyar da Allah ya farlanta muku kenan. Wa sumu sha'arakum, na ku azumci watan ku. Wanne kenan? Ramadan. Ku azumci watan Ramadan, shine abin da Annabi ke faɗa. Wa addu zakatakum ko zakata amwalikum, ku ba da zakkar dukiyoyinku, ma'ana in lokacin zakka yayi ku miƙa. Wa ati'u umara'ikum ko oy umara'ikum, sannan ku biyayya ga shugabanninku. An gane? Ku bi suwa? Shugabanninku waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora muku. Matuƙar abin da suka yi muku umarni da shi ba saba Allah bane, Annabi ya ce ku bi, kar ku kauce musu. Annabi ya ce in kuka yi wannan, tadkhulu jannata rabbikum, za ku shiga aljannar Ubangijinku. Kaga tabbas Annabi ya duk wanda ya kiyaye sallah, ya kiyaye azumi, ya ba da zakka, ya bi shugabanni kan abin da bai saba wa Allah ba, Annabi ya ce mutum zai shiga aljanna. Allah ya sa mu cikin gidan aljanna. Wannan shine ƙarshe. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ya rawaito wannan hadisin fi akhir kitabis sala, a cikin ƙarshen littafin sallah littafin wannan hadisin yana ciki. Wa qala, kuma yace hadithu hasanun sahihun, yace wannan hadisin mai kyau ne kuma ya inganta. Wannan kenan. A ƙarshe, na farko dai gobe ba karatu, an gane? Wani zai ce me yasa? Akwai wa'azi da za a yi a masallacin FCDA. Akwai wani sanannen dakta, ana gaya masa Dakta Jamilu Zarewa, an gane? Duk wanda yake hawa kan TikTok yake kallon masu wa'azi ya san shi. To da jiya malam ya kira wani yake mun bayani, lallai insha Allah kai wannan dakta din zai zo masallacin FCDA gobe in Allah ya kai. Malam ya ce a faɗa mutane shi wancan daktan da zai zo, malamin namu gaba ɗaya shine zai yi huɗubar Juma'a a masallacin gobe kenan. Wanda suka je masallacin za su gane shi. Na biyu kuma, in Allah ya so ya yarda, bayan wannan malam ya ce shi za dakta din zai yi wa mata lacca. Wannan bata shafe mu ba ko? Da la'asar, daga azahar zuwa daga la'asar ina jin zuwa magariba ne, ko kuma daga azahar, ma'ana da yamma. In magariba ta yi kuma an yi sallar magariba kuma zai yi mana mu kenan samari, ko in ce mu kenan musulmai, muta al'ummar mu duka mu. Saboda haka to wannan kenan. Shi yasa cikin yardar Allah muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai mu lafiya kuma ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Saboda haka duk wanda ya zo bai gan mu ba, in yana son ya ji wa'azi sha can gurin mu muna can, an gane? To wannan da shi ne kawai. Saboda haka gobe insha Allah babu karatu sai sati mai zuwa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Kamar yadda na faɗa muku, akwai bawan Allah da yake buƙatar addu'a da addu'a, domin gaskiya yana ya takura, an gane, kan abin da ya shafi ofis nasa, kamar yadda na faɗa a sallah, da Allah a taya shi da addu'a, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya warware masa abin da yake damunsa da matsala. Mu ma muna da tamu matsala, Allah ya warware mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.